Na ce jama'a, yanzu ta tabbata cewa mutumin nan bayan kyaman malamai da ike yi da rashin ganin girman su, wallahi yanzu ta kai hassa yake a rubuta musu takardar kora. Mun ga wasu malamai sun zo suna cewa abin nan ƙarya ne, an shiga ana ɗauko bidiyo ana ɗan wani haskowa, bayan kuma mu babu abin da muka gani. Still jama'a, duk wanda ya kalli wannan bidiyon yana gani ya san babu littafi ko ƙwaya ɗaya. Kun ga magana mai girma Matawalle Maradun ta hau ta zama gaskiya, an kwashe Ƙur'anai ba a ko san inda suke ba. To gashi wannan malami da ije wannan wuri aka hasko ta kowane ɓangare, billahi lazi ko qawaidi ba a nuno ba. Ballantana a hallar ko wani Ishmawi ko wata buguya ko risala ko wasu makamantan littafai mafi girma akan haka. Wannan wuri mu muna gani mun tabbatar cewa an mai da shi toilet, dan kana gani ka san toilet ne ta kowane ɓangare, irin zaka ga abin kahin na an aji ta kowane ɓangare. Dan wallahi wannan wuri ba haka yake ba, mu mun san yadda muka bar wannan wuri. Ta tabbata cewa an mai da shi toilet, an kwashe Qur'anai ba ko san inda suke ba, wa iyazu billahi. Jama'a, nace mutanen nan ba sa ƙauna addini. Mai girma Matawalle shi ike son musulunci, ike son musulmai, ike son malamai ta kowane ɓangare. In ka isa ka nuna man inda gwaninka yake zande da wani malami irin cikin aminci da yadda da irin nuna soyayya da ɗauke masa nauyin duk wata damuwa da ta dame su. Amma ni kana ganin mai girma Matawalle duk wani ɓangare na ilimin addini bawan Allah nan iya ba da gudunmawa. Duk abin da ake buƙata wur sai kaga bawan Allah nan ya mika ma malamai su. Amma wallahi naku ina gaya muku, wannan gwamnan baya kaunan malamai ta kowane ɓangare, malamai suna shan wahala ana. Muna roƙon Allah ya kawo mana laka, ya kawo mana da gawayi, ya kawo mana namu wanda muke ƙauna, mai girma Matawalle Maradun, domin shi ike son mu, ike son malamai, yake girmama littafan addini ta kowane ɓangare. Mutumin nan shine abun ƙauna, kaso shi ko ga kaso shi, tunda Allah iya son sa, billahi lazi kana kallo zai ta yin sama fau ɗau fiyat, sai dai kai kallo. Lalle sai kun dawo kun duka jikin mai girma Matawalle kuna roƙon a taimake ku, ruwan da za ku sha da ɗan abincin da za ku ci. In ba haka ba Allah ya ƙone. Na gode muku, kuma ni ne dai na Corruption Comedian, tsohon ɗan shalishu na mai girma Matawalle ba da kanka ai.
Kenan sai a buga mu a rediyo.